Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwar gida ran gida, uwar gida ranki ya daɗe. Wannan haɗin zaki tsufa da wato zaki tsufa da ni'ima a jikinki. Zaki tsufa da ni'ima a jikinki bi iznillahi rabbi. Har idan kika ɗauki wannan matakin kina haɗa wannan haɗin da za mu ba da yanzu. Daga ƙuruciyarki har tsufarki, insha Allahu rabbi zaki tsufa da ni'ima tana zilala a jikinki. Kina iya gwadawa ki tabbatar da maganar da za mu gaya miki. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Ki kasa kunnenki da kyau domin amfanin kanki da 'yan uwanki da 'ya'yanki. Wannan haɗi idan kika riƙe shi zai taimaka ma rayuwarki matuƙa. Haɗi ne na tsantsar ni'ima ga jikin 'ya mace, musamman wadda ta tsarkake kanta daga cuta ta sanyi, infection. Ta ce za ta riƙe wannan lamari da za mu bata, za ta ga wato cin nasara da yarda Allah. Wannan haɗi yaya yake? Sai ki samu bayiro da takarda, ki kasa kunnenki da kyau, ki je yadda za mu gaya miki wannan haɗi domin ki rubuta. Na farko za a samu lemun zaƙi wannan da kuke gani kamar guda 5. Lemun zaƙi manya guda 5 za a ɓare shi ko kuma a matsa ruwan shi a kofi. Bacin an matsa ruwan wato lemun zaƙi a kofi, sai ku samu kanumfari. Kanumfari ɗan daidai, sai a jiƙa shi, shi kuma ya minti 30 yana jiƙe. In aka jiƙa shi za a zuba masa ruwa kamar kwata na ƙaramin kofi. Sai a ɗauko wannan kanumfari da aka jiƙa, sai a tace shi ruwan, sai a zuba shi a cikin wannan ruwan lemun zaƙi da aka matse. Sai a samu madara fara kowace iri ta gwangwani, sai a zuba ta a cikin wannan ruwa da aka matse na lemun zaƙi. A samu zuma mai kyau irin wannan, cokali 3 babba, a zuba a cikin wannan ruwa na lemun zaƙi. Idan ba a samu zuma ba ana iya sa suga. ‘Yar uwa, kina iya shan wannan haɗin bayan la'asar sakaliya ko kuma bayan kwanciya da minti 30. Ki ci gaba da yin wannan abin da muka faɗa, ba magana ƙa'idewa. Za ki ga yadda za ki raya wato rayuwar aurenki da yadda za ki inganta zamantakewarki da mijinki da kuma yadda za ki ɗanɗaro shaƙuwa da yarda da sururi da miji zai nuna miki da kuma kyaututtuka da za su biyo baya a kan wannan haɗin da muka baki. Idan kika riƙe shi, wallahi ba ke ba, duk wanda kika gaya ma wannan ta gwada za ta baki labari a kan abin da muka faɗa. Masu bushewar gaba su gwada wannan, masu jin zafi wajen saduwa su gwada wannan, waɗanda ba sa jin wato sha'awa ta kwanciya su haɗa wannan. Za ku yi mamaki da yarda Allah. Ina fatan za a gwada. In mun ba da ku daure ku gwada. Idan an gwada an ga an samu nasara, a sanar da wasu su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da wannan gida na Tilawa TV da addu'a da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun duk shirye-shiryen da za mu yi. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.